Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin Hikayar Alfijir. Shirin da kan ilmantar tare da nuni cikin nishaɗi daga Alfijir Rediyo da kuma Legend FM. Muna dai cikin littafin nan ne mai suna Ban So Haka Ba, wanda Rahama Ramalan Zaria ta wallafa. To idan dai masu sauraron mu ba su manta ba, mun tsaya a daidai inda Malam Ma'azu ya turo kekensa ya ƙaraso inda Mufida ke duƙe, tana rafsa kuka. Ya dafa kanta ya ce, "Yi shiru ‘'yata, haƙiƙa ina alfahari da ke, ban kuma yi fushi da ke ba. Sannan ki saurara da kyau don ki fahimci labarin da nake ɗauke da shi mai cike da ƙunci da takaici. Amma wanda bai da fahimta zai ɗauke shi a sakaki." Ya fara bata labari. Sunana Malam Ma'azu, kamar yadda kika sani, haifaffen garin Zankuwa ne. Mahaifiyata Hauwa'u, amma ana kiranta da Maman Zankuwa. Sakamakon zama da muka yi a can kafin mu koma Kaciya da zama. Mahaifinmu Sani Bawa ya kasance talaka, amma mai wadatar zuci. Ina da yaya mai suna Yaya Maryam, amma da Mero ake kiranta. Ta girme min sosai, mun taso cikin rufin asiri har wata rana wani abokina ya ce za shi garin Abuja neman kuɗi. Ai kuwa na bi shi garin Abuja, tunda can gari ne wanda sai kana da wanda ka sani sannan za ka iya zama garin. A haka nan dai mu faɗi nan mu tashi can. Sai muka riƙe sana'ar sirfani. Sannan muna ɗinkin hannu irin su cinko, zargu, jirge, zube, kaftani ma ba a magana. Daga baya har ɗinkin falmara muke yi da irin su manyan kayan masarauta. Saboda wani ɗan Zaria da muke tare da shi, kasancewar yawancin 'yan Zaria akwai dogaro da kai a wancan lokacin. Ina nan a garin ina nema sai da na shekara 2 ban waiwayi gida ba. Ba don na mance da su ba, a'a, sai don ina son in ɗan sami abu mai kauri in zan koma, sannan ina tunanin ƙila yayata Mairo ta kusa aure. Na ƙara wata 3 a kan shekaru 2n, na tattara abin da na tara na nufi gida. Sai dai wani babban tashin hankali da na tarar, mahaifina ya rasu. Ɗan abin da ya bari da shi aka aurar da yayata Mairo. Kasancewar ba ɗan gari ta aura ba. Bayan bikin, ya ɗauke ta zai kai ta garinsu, suka yi haɗari suka ƙone ƙurmus a mota. Na tarar da mahaifiyata cikin tashin hankali, domin 'yan uwan mahaifina dama ba sa ƙaunarta, sakamakon musuluntar da ita yayi ya aure ta. Don haka suke kiranta da tubabbiya. Rashin ƙaunar da suke mata mu ma ya shafe mu, shi ya sa ko inda muke ba sa zuwa. Daga Kaciya na dawo garin Kaduna da zama a unguwar Rimi. A nan na haɗu da mahaifiyarki, har Allah ya sa na aure ta. Na koma Kaciya na ɗauko mahaifiyata muna zaune a ɗan madaidaicin gidanmu cikin rufin asiri. Sai dai Allah bai ba mu haihuwa ba sai bayan da muka shekara 8 da aure. Sannan mahaifiyarki ta haihu, Allah ya azurta mu da ɗiya mace, na sanya mata Nana Firdausi. Ita ma da muka haife ta sai da ta shekara 9 sannan Allah ya ba mu haihuwarki. Har lokacin sana'ar kufta nake yi, da irin su falmara da kaftan ina samu sosai saboda masu sana'ar ba su yawaita ba a inda muke. Muna nan wata rana sai wani Alhaji mai suna Hashim ya bani ɗinkinsa, ya nemi alfarmar in masa aiki cikin gaggawa. Baya tare da kuɗi, banki zai tafi. Da cek ya fito ba kuɗi ba, balle ya bani deposit. Don ba ma fara aiki sai ka ba da wani abu matuƙar ba na sayarwa ba ne. Ban damu ba na amsa, tunda na ga alamar samu. Cikin ikon Allah lokacin da muka yi zai amsa ya yi, ya zo ya biya ni kuɗina ya tafi. Sai bayan tafiyan shi na ga wani ambulan mai ruwan ƙasa. Ko da na duba sai na ga kuɗi ne a ciki wanda ba na nan ƙasar ba ne. Har sai da na firgita sosai saboda yawansu. Sai wasu takardu har da complimentary card ɗin alhajin a ciki.
Sanadiyar complimentary card ɗin nashi da na samu a ciki ya sa na nufi ofishinsa da yamma. Na kai masa yana ta godiya, don yana ta nema. Ashe da ban kai masa ba, da zai tashi a daren ranar ne yana ta nema. Sanadin haka Alhaji Hashim ya ɗauke ni masinja ɗin ofishinsa. Ashe taimako zai zama min sanadin tsiya? Ashe taimako laifi ne. Ya girgiza kai wanda daga gani wani takaici na cin zuciyarsa. Sannan ya ci gaba da magana. Alhaji Hashim bani da wata matsala da shi wurin biyan albashi, yana ƙoƙari. Sannan ba mai yawan zama ƙasar nan ba ne. Ban taɓa fuskantar wata matsala a tare da shi ba. Kamar yadda nakan kai masa abu mai sanyi duk bayan awa ɗaya. In kuma da sanyi ne duk bayan awa 2 ake kai masa ruwan Lipton ko kofi. Haka ne ranar na je kai masa ruwan sanyi, ina ɗauke da lemu saboda lokacin shan ruwansa ya yi. Sai na same sa yana waya akan a kawo wa matarsa 'yar aiki, saboda 'yar aikin matarsa kimanin mako guda da ta daina zuwa, ba laifin tsaye balle na zaune. Amma aka wayi gari ba ta zuwa, na aje ruwan na fita. Bayan kimanin minti 30 na koma na risina gaban Alhaji na ce, Alhaji, in ba laifi ina da magana. Ya bani dama in ci gaba, na ce, Alhaji, na ji kana waya a kawo maka 'yar aiki. In ba damuwa zan kawo 'yata ta riƙa ma matar taka aikin. Alhaji Hashim ya yi jim, kana can ya ce, amma Ma'azu, kana ganin ba wata matsala? Ba tare da tunanin komai ba na ce, wallahi Alhaji ba komai, ai mun zama ɗaya. Wannan shine kuskure na farko da na tafka ba tare da shawara ko binciken dalilin da waccan 'yar aikin ta bar zuwa ba. Ni kuma na tura 'yata. Ya yi jim, sannan ya ci gaba da magana. Allah sarki, kuskure mafi muni, sannan gaskiyar Bahaushe da ya ce rashin sani ya fi dare duhu. Ya Rabbi ka raba mu da aikin da na sani, ka yafe mana kurakuranmu. Malam Ma'azu ya ja numfashi sannan ya ci gaba da magana. Washe gari ‘yata na Firdausu ta fara aiki a gidan Alhaji Hashim, kullum za ta je ta dawo ba tare da wata matsala ba. Domin matarsa Hajiya Jamila ba mai zama ba ce. Bayan kimanin wata 3 da fara aikin Nana, Alhaji Hashim ya roƙe ni kan Nana ta riƙa kwana, saboda tilo ‘yarsa in mahaifiyarta ba ta nan ba mai tashinta ta shirya da wuri, ga kuma makaranta, ko albashi ne zai ƙara mata. Na kalli Alhaji Hashim na ce, haba Alhaji, ai ka fi haka. Wallahi ba sai ka ƙara mata albashi ba, sannan ai ɗa na kowa ne. Nana ta koma kwanan aikatau gidan Alhaji Hashim, sai dai duk ranar da matarsa kenan ba ta kwana, ko kuma takan zo duk Asabar da Lahadi ta kwana a nan. Kullum kika tambaye ta za ta ce ba wata matsala. Abu ɗaya ne ya koma yake faruwa, wanda ba mu ɗauke shi a komai ba a lokacin. Kullum Hajiya Jamila na ba Nana minti ko alewa ta yi sadaka, sai ta ce lallai ta tabbatar sadakar ta yi shi a bakin titi. Nana ba ta taɓa damuwa ba ko nuna ɓacin rai ba, duk da akwai tazara tsakanin bakin titi wurin shagon Yafule da gidan. Wata rana ta je yin sadakar minti kamar yadda ta saba, amma ba ko yaro ɗaya da ya zo amsar sadakar. Mamaki ya addabi Nana na rashin ganin yara, balle yadda yara ke ƙaunar zaƙi, amma yau wayam tana ta saƙe-saƙe a zuciyarta. Har ta yanke shawarar juyawa sai ta hango wata yarinya na tafe, tana wasa da ₦10. Nana ta ƙarasa kusa da yarinyar ta ce ta zo ta amsa sadaka, amma yarinyar ta kaɗa kafaɗa ta ce, ni ba zan zo ba, an ce mu daina amsar sadaka kina shan jini. Ranar nan kamalin gidan su Abulkairi ya mutu kuma an ce jinin shi aka shanye. Tana maganar tana ja da baya. Nana ta matsa kusa da yarinyar ta dafa ta ta ce, ni ba na shan jinin kowa, ki amsa. Sadaka ne, maganin masifa. Sannan shi ma lokacinsa ne ya yi ya mutu. Ba sai an sha wa mutum jini yake rasa jini a jiki ba. Akwai ciwo. Ba ki jin an yi ma mutum ƙarin ruwa ko jini a asibiti? Kawai sai yarinyar ta ƙwala wani ƙara mai razanarwa. Nan da nan mutane suka taru.
Nana ta ji jiki ba don zuwan 'yan sanda ba da a lokacin za ta baƙunci lahira. Don sun ce sai sun kashe ta, dama suna zarginta da sace masu yara. Ta sha duka wanda tun da ta zo duniya ba ta taɓa shan irin shi ba. Haka nan 'yan sanda suka jefa ta a mota suka yi gaba da ita. Tabɗijan, abu 10 da 20. Duka kam Nana ta sha a wurin 'yan sanda, saboda ta amsa ina take kai yaran da mutane ke zarginta da sha masu jini. Amsar ɗaya ce take ba su ko da yaushe, bata san komai akan maganar ba. Lokaci ƙanƙani zantuka suka watsu a gari kala-kala kan ɓacewar yara, inda mutane suke dafifin zuwa ofishin 'yan sanda domin kai kokensu ga hukuma. Wasu ma don tsabar zalama wai ta ba su 'ya'yansu ko kuma a bar su su kashe ta. Na yi tattakiya zuwa ofishin jami'an tsaro, amma da ƙyar aka bar ni na ganta. Gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Sai a lokacin da nake sanar da ni wasu al'amura masu yawa wanda muka yi fargar jeji. Ko da yake gashi ina baki labari don ya zama izina gare mu baki ɗaya. Na kira shi da fargar jeji ne, don a lokacin da ta sanar bai yi amfani ba. Na kalli Nana cike da tausayi na ce, ba za ta iya tuna wasu abubuwa da ke faruwa ba a gidan. Ta yi shiru can kamar an falla mata mari ta ce, "Eh baba, na tuna. Gaskiya Hajiya a gidanta in dai ƙarfe 9n dare ya yi, tana hana kowa fitowa tsakar gida. Hakanan duk sadakar da zan yi, ta hana ni a tsakanin Uniganda. Sai dai a tunanina na yi tunanin cewa don mu a cikin layinmu ba mu cika yara ƙanana ba ne." Na nisa kana na ce, "Nana, ina ganin ki sanar da 'yan sanda wannan maganar domin su fara bincike ko za su gano wani abu." Wani ɗan tsamurarren ɗan sanda ne ya katse mu sakamakon faɗin lokaci ya yi har kun wuce. Ya tasa ƙeyar Nana da ke rasgar kuka, ni ma ina hawaye na fito. To masu saurare, bari mu kwana a nan sai a dakaci shiri na gaba. Amma kafin nan, a madadin Naziru Suleiman Imam Bakori, Taku har kullum mai son ganin farin cikin ku Bilkis Dauda Safa nake muku fatan alkhairi.